Allah maɗaukakin sarki yana cewa: wa minan nasi man yashtari lahwal hadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin. Daga cikin mutane kuwa akwai waɗanda suke sayan zance na sharholiya don ya ɓatar da mutane daga tafarkin Allah. Ku ji, wa minan nasi, daga cikin mutane, man yashtari lahwal hadithi, akwai waɗanda suke sayan zantuka na sharholiya, liyudilla an sabilillahi bighairi ilm, don ya kange mutane, don su ɓatar da mutane daga hanyar Allah, bighairi ilm, ba tare da ilimi ba. Wa yattakhidhaha huzwa, sun riƙe wato abubuwa da ake koya musu na Alkur'ani, sun riƙe shi a matsayin abar izgili. Ula'ika lahum azabun muhin, waɗannan azaba mai wulakantarwa ta tabbata a gare su. To ya kai ɗan uwa, kada ka kashe kuɗinka, kuɗin datanka ka adana shi. Kada ka sa data ya je ya kare wajen sauraron kiɗa da wake-wake da bibiyan mawaka da comedy waɗanda ba za su amfane ka gaba ɗaya ba, shirme ne gaba ɗaya. Ka je ka duba dukkan tafsiran malamai, sun fassara lahwal hadis da kiɗa da waƙa. To gashi a zamaninmu ya zama ba komai ba kiɗa da waƙa, wasu ma shine sana'ansu. Allah ya shiryar da mu.